A yayin ziyara karo na uku wanda gwamnan jihar Tawa Kanal Maijo Suleiman Ahmadu Musa tare da tawagar talabijin ta ƙasa RTN suka kai a babban filin kokowar Tawa domin ganin yadda aiki yake gudana a shirye-shiryen gyaran filin kokowar, inda ayyuka suke gudana kamar yadda aka tsara su tun daga matakin farko har izuwa mataki na biyu, inda gwamnan jiha ya yaba tafiyar ayyukan, sannan yake kira ga al'umman jihar Tawa har ma 'yan diaspora da mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a kammala wannan aikin.
La deuxième étape des travaux a été prise en compte par les plus hautes autorités.
Mataki na biyu na wannan aikin ya samu sahalewa da kuma tallafin gwamnati.
Et dans ce cadre, Je tiens à adresser ma profonde gratitude
A bisa wannan kuma nake nuna godiyata ga dukkanin shugabanni na ƙasarmu ta Nijar da suka ba da izini da kuma ɗaukar nauyin wannan aikin.
aux plus hautes autorités du Niger d'avoir autorisé financer entièrement ce chantier. Par ailleurs, je lance un appel pressant à la population de la région de Tahoua et aussi à la diaspora pour nous accompagner pour que cette organisation que nous sommes en train de faire, que cette population et la diaspora puissent amener leur contribution à tous les niveaux de manière à ce que ce chantier-là puisse être parachevé et que l'organisation de la 46e édition couplée au cinquantenaire de la lutte traditionnelle puisse avoir un succès dans la région de Tahoua, Inch'Allah.
Daga bisani ina yin kira ga al'ummar jihar Tawa gaba ɗaya da ma 'yan diaspora da su kawo nasu gudunmuwa domin mu samu mu gama wannan aikin kamar yadda ya kamata. Domin mu samu mu kammala aikin gaba ɗaya kuma shirye-shiryen kokowa karo na 46 da za a yi a jihar Tawa ya samu karɓuwa a idanun duniya.
Haka zalika tawagar talabijin ta ƙasa RTN ta yi amfani da wannan damar domin duba irin tsarin da aka yi wa ɓangaren masu haska kokowar kai tsaye a kafar talabijin ta ƙasa, inda suka gabatar da waɗansu buƙatoci da suke ganin ya dace a samu a gurin.
Eh, gwamna, bisa abun da muke so da ba muka gaya mai, muke mai akwai electricity, wuta na Nigelec. Muna so wuta na kanmu da za mu utiliser mu da kanmu, shi kaɗai muke so, ba mu so mu hau bisa wani contract wani. Don ya ce shi ya haɗa mu da abin ga directeur regional na Nigelec, za su ɗauka shi. Kuma akwai wasu abubuwa cikin salle de presse ɗin nan, akwai wasu abubuwa da muka ce a sa, shi ma sun ce suna ɗauka suna sa insha Allah. Bayan shi, nan bayan mu akwai wasu photo da sun kai ta sa, mun ce photo ɗin nan suna ɓata muna tsari, mun ce a hidda su a maida su gehe. Shi ma ya ba su umarni, ya ce musu su hidda photo ɗin nan su maida su ganga.
Daga bisani sarkin jihar Tawa Alhaji Adu Musa shi ma ya yi bayani akan tafiyar ayyukan.
Muna fatan Allah sa kai ƙarshen abin lafiya. Amma shi wannan hili da aka zaɓa, tun farkon da aka zaɓa shi, ayi kamar nazari ne yana son ƙari. To gashi kuma Allah ya sa ƙarin da ya zo babu wata inda damuwa ta shigo. Kowanne mutum in ya zo nan dalili ya kawo shi, zai gane wurin da an ka kawo shi nan wuri ne amintacce, kuma wuri ne wanda zai aikata irin wanda rai ne ka so ba tare da wani ya tsangwame shi ba.
Kamar dai yadda kuke gani, ayyukan gyaran filin kokowa suna tafiya kamar yadda ya dace. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta domin gudanar da aikin yadda ya kamata. Amma ya dace a ce al'umman jihar Tawa da ma 'yan diaspora kowa ya sa hannunsa domin a kammala wannan aikin.